أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan safiya ta Juma'a, a cikin wannan shiri namu mai suna Goron Juma'a, wanda yake zuwa a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. Idan ‘yan uwa suna bibiye da mu, wannan shiri namu maudu'insa shine Al'anwarul Muhammadiyya, wato haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abinda shirin yake tattaunawa a kai, mun sani hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai girma da ya fi ƙarfin a tattauna shi a maudu'i ɗaya. Amma ɓangaren da muke tattaunawa a kai a cikin shirin shine abinda ya shafi kasancewar fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jumlatan, kasancewar shi kyauta mafi girma da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa kaunu, da kuma kasancewan fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sababi na samun alkhairai, wanda mun lissafo wasu daga ciki a cikin karatutukanmu na baya, kuma da yardar Allah Maɗaukakin sarki yau za mu ɗora a ci gaba da waɗannan karatuttuka. Daga cikin sabuba na alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa sakamakon fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sababi mai girma wanda yake da alaƙa da mutanen farko da na ƙarshe, ma'ana ina nufin sahabbai da suka rayu da shi, da mu da muke yanzu wannan zamani, da ma waɗanda za su zo bayanmu. Wannan sababi shine fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance sababi ne na samun waraka daga dukkanin wata cuta, sawa'un cuta ta zuciya ko cuta ta jiki. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce masa Ka'ab bin Malik ya zamo ɗaya daga cikin sahabbai da suka zauna a gida wani lokaci ba su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙi ba, wanda sakamakon haka rashin bin yaƙi ɗin nan ya zamo Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ɗaya daga cikin mutanen da Allah yake cewa wa alal salasati allazina khulifu. Allah ya yi magana akan sahabbai guda uku waɗanda suka zauna a gida ba su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen yaƙi ba. Wannan Sayyiduna Ka'ab bin Malik yana faɗa yana cewa wallahi babu abin da ya fi masa girma a cikin zuciyarsa. Mutane lokacin da ya zamo bai bi manzo Allah yaƙi ba, kowa in ya gan shi sai ya rinka kau da kai, baya ma son haɗa ido da shi. Matar shi ma ta fita daga gidan shi ta rabu da shi, ta daina, ta fita daga gidan shi ta koma gidansu. Amma tare da haka yake cewa babu abin da ya fi masa matsatsi, ya fi ƙuntata masa a rai, ya fi tsanantawa a kan zuciyar shi sama da kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayin da ya zo yake so ya kalli manzo Allah, sai manzo Allah ya kau da kai. Idan ma ana sallah ne ya zo ta inda manzo Allah zai gan shi, sai manzo Allah ya kau da kanshi. Idan ma an yi dar da sallah ya zamo ya zo ta gaba inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zai gan shi, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya da kanshi, ba zai kalli inda yake ba. To Sayyidina Ka'ab bin Malik ya ce wannan abu ya fi nauyi a gare shi sama da komai, dan abin da yake faɗa yake cewa babu abin da nake fata a wannan lokaci kamar ya zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle ni da fiskar shi, wanda kallon da zai mun ɗin nan in ya kalle ni hakan zai sa in samu waraka kan abin da nake fama na kuncin da ke cikin zuciyata. To wannan ya faru daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu da bishara, inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Tauba yake cewa laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari allazina taba'uhu fi sa'atil usrati, har zuwa dai inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa alal salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuban su.
Sayyiduna Ka'ab bin Malik da sauran mutum uku da suka zamo basu bi manzo Allah yaƙi ba, manzo Allah ya musu bishara, sai ya zamo kallon da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi masa lokacin da aka bashi bisharan nan na cewa Allah ya karɓi tubansa, ya yafe masa rashin bin manzo Allah yaƙi da bai yi ba, sai ya zamo wannan shine abin da ya bashi wato ainihin waraka ta duk wannan damuwa ɗin da ya shiga cikinta. Shi yasa Imam al-Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu al'ana'u. Yake cewa ina ma a ce Allah maɗaukakin sarki ya yi mini arzikin kallon fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan fiska ce da duk wanda ya kalli wannan fiska ɗin, to kuma shikenan Allah ya ɗauke masa dukkanin wani kunci da dukkanin wani damuwa. Sayyidina Abubakar, kamar yadda muka sani, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wafati, yana wani guri ana ce masa Al'aliya a wajen garin Madina. Amma da ya shigo ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, abinda kawai ya fara faɗa yake cewa wa nabiyahu wa khalilahu wa safiyahu ma atyabaka hayyan wa ma atyabaka mayyitan. Yace ya masoyina, ya annabin Allah, ya habibina, yace babu abin da ya kai ka kyan gani ya manzo Allah. Saboda ya shigo cikin baƙin ciki, amma ya ganin fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi sai ya sassauta masa baƙin ciki na rasuwar manzo Allah da ake gaya masa. Sai yake cewa ma adyabaka hayyan wa ma adyabaka mayyitan. Wannan ita ce kalma ta farko ta ta'aziyya da ya faɗa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da ya zo bayan ya yi maganganun da ya yi cewa da sauransu da sauransu, kada wani ya ce manzo Allah ya yi wafati, in aka faɗi haka zai yi ɗauki mataki, ya faɗi wasu baituka bayan ya samu nutsuwa, yake cewa laisal buka'u wa in utilu bi muqni'i al khatbu a'zamu qimatan min admu'i. Yace tallahi ma dara zamanu wa la'tada bi ajalla min dhakal musabi wa auja'i fuqida an-nabiyyu fa azlamat kullu duna wal huznu halla bi kulli qalbin muji'i ma zala bil qur'ani fina hadiyan yahdil anama bi nurihi al mutashashi'i. Makasudin da kenan yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba a cikin mu da alqur'ani, yana shiryar da mutane, yana shiryar da al'anamu, halittu gaba ɗaya, bi nurihil mutashashi'i, da haskensa wanda ya game ko ina da ko ina, yayin da ya kalli fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi wafati. Akwai bayani wanda Ashabalanjiyu ya kawo a cikin littafinsa da ya masa suna Nurul Absari fi Manaqib Ali Baitin Nabiyil Muhtari, wanda a cikin wannan littafin ya kawo wata kissa wacce take ƙara tabbatar maka da cewa lallai ganin fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a zahiri ko a mafarki maganin cututtuka ne na zahiri da na baɗini. Yace wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya samu kanshi a cikin wani hali na rashin lafiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, Sayyidina Abubakar an gaya masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗi ba, sai ya zo gida don ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuwan shi ke da wuya don ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo wa manzo Allah ziyara, shi ma kawai sai ya koma gida ya kama rashin lafiya. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sauƙi, sai ya kai wa Sayyidina Abubakarin ziyara a game da wannan rashin lafiya da ya same shi. Sai Sayyidina Abubakar, manzo Allah yana shiga ɗakinsa inda yake, shikenan shi kuma sai tashi cutar sai ta tafi, sai ya zamo ya samu waraka. To da Sayyidina Abubakar ya tashi shine sai yayi baitika ƙwaya biyu don ya dunkule maka wannan kissa da ta faru, kamar yadda ya zo a cikin wancan littafi da muka faɗa a baya. Yake cewa maridal habibu fa zurtuhu fa maridtu min hadari alaihi, shufiyal habibu fa adani fa shufitu min nazari ilaihi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masoyina yayi rashin lafiya, na ziyarce shi, fa maridtu min hadari alaihi, ni ma kuma sai na kamu da ciwo, ina zuwa ina kallon shi sai ni ma ciwo ya kama ni. Shufiyal habibu fa'adani, Allah madaukakin sarki kuma ya ba wa manzo Allah lafiya sai ya ziyarce ni, fa shufitu min nazari ilaihi, sai kuma ni daga kallon shi sallallahu alaihi wa sallama sai ni kuma ya zamo Allah madaukakin sarki ya sa na samu sauƙin cutar da take damuna.
So wannan shine abin da za mu kawo a cikin wannan sati, a cikin wannan karatunmu na goron Juma'a, da yake dama karatu ne mai gajeren zango. A nan ne kuma za mu dakata bi iznillahi ta'ala. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati na gaba, insha Allahu ta'ala, in yan uwa suna da biye da mu a ƙarƙashin wannan feji, za a ji mu da wani shiri na gaba a cikin Al'anwarul Muhammadiyya sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.